Masu kallon mu da sauraron mu na wannan shafi mai albarka, barkanmu da wannan lokaci. Kamar da aka sani dai, Jamilu Baushe sunana, dan autan mahalba na garin Katsina. Idan yanzu ku lalube mu a Jamilun Kulu TV a TikTok, a YouTube, a Facebook, za ku yi tozali da abubuwan da muke dorawa. Kamar yadda muka alƙawaranta muku, za mu ci gaba da bin wa'annan yan uwa namu mahalba guda guda, muna ji ta bakin su. Jiya mun je kasuwar Caranci, ko in ce shekaran jiya, yau kuma cikin iyawar Allah gashi Allah ya kawo mu Mashi, kuma ga mu da ɗaya daga cikin jagorori na wannan rumfa. Amma dai an ce waƙa bakin mai tafi daɗi. To in ku biyo mu sannan a hankali dai, za ku ji tare da wa muke, kuma za ku tattauna da zamu da wa'annan mahalba na wannan gari, ƙaramar hukumar Mashi. Mune maka barka da wannan lokaci.
Yawa, barkan ku da zuwa.
Yawwa, da farko za mu so mu ji tare da wa muke.
Muna tare da Sani Ibrahim, Mashi Local Government, shugaban rumfa na mafalaba da ke Mashi Local Government. Ƙarƙashin jagorancin Sarki Bello, shine sarkin bindigan mu a Mashi Local Government. To alhamdulillahi, kuma duka yanda al'amuran nan ke tafiya, muna ma Allah godiya, saboda a Mashi Local Government mun samu ci gaba, mun samu ɗaurin gindi ga masarautarmu. Bayan haka, ƙaramar hukumar Mashi ta goyi bayan mu 100%. Maharbanmu kuma membobinmu, alhamdulillahi, ba mu taɓa samun wata matsala wadda take wadda gwamnati za ta yi fushi da ita ba. Don haka muna ma Allah godiya, kuma muna muku sannu da zuwa. Masu sauraro, kada ku manta, ita farauta wani abu ne mai wuya kuma mara wuya.
To Malam Sani, da zan zo nan, amma kafin mu je kan abin da ya shafi farauta, tunda shi dama wannan shiri namu yakan tattauna ne akan abin da ya shafi 'yan farauta. Ita wannan shugabanci da aka baka na rumfa, ka gada ne ko ka saya ne, ko ya abin yake?
To alhamdulillahi, wata ko akwai wani abu wanda shike baka zaci abu ba sai Allah ya dora ka kan shi. A lokacin da na fara zowa na rumfar, ina kawo nama ɗaya, biyu, uku, sai Allah ya hukunta na samu abokan aiki. Abokan aikin kawo mafarauci su ne karnuka. Sai ya kasance a rumfar nan babu wani mai kawo nama sama da ni, sai dai a kai ni. To alhamdulillahi, a haka a haka a haka, babban abin da ya jawo na samu wannan rumfar, in mafarauta suka kawo nama aka yi masu san rai, zan tashi in nuna ba haka ba.
Ka kare mutuncin.
Yawa, in kare mutuncin su, in faɗa da wa'in dila, in faɗa da wa'in dila, wa'in ya ji haushi na, in ji haushin wa'in, mutane su tashi su bani goyon baya. To ana nan, ana nan, ana nan, ba tsaya ba. Dalili na ƙarshe wanda Allah ya kawo zan zauna wannan wurin, mun yi wata gabata ce cikin yawa, babu wanda ya gane menene aka yi sai ni. To sarkin bindiga ya kira mu wakilan runwa, lokacin akwai sarkin runwa na musamman. Ya kira mitin ɗaya, muka je, bai je ba. Aka kira mitin na biyu, a je, bai je ba. Aka kira na uku. To ranar na uku ne shine ya zo rumfa, ya yi masa faɗa, aka ce an sauke shi. To mutumin dattijo ne, dattijan akalla ya haihe ni. Da aka sauke shi, ya aka ta yi, aka ce an ban wakilcin sati 4.
A gani ya kamun liddanka.
Yawa, to shine ana tafiya, kafin minti 30 sarki ya yi fushi ya tafi. Sai na kira yaron mutumin, sai na kira yawa Yawa, sai na ce mai, da Allah zo Usman, kaga komin nake son babanku, na yi son kaina, amma da Allah ka je gidan hakimi ka kira sarki ka ce zo, ana son ganin shi.
Yaron shi tsohon sarkin. Sarkin bindiga.
Sarkin bindiga. Sarkin bindiga ya zo, na ce ina neman alfarma a maida ma wa'in dattijan Matsayin shi, saboda bai da wani matsayi wanda yake yana cin abinci sai wannan wuri.
matsayin shi. Sabanin wannan, na'am.
Ya ce to wane aka ce eh, aka ce to an maida ne. To daga nan sai aka ce Asabar ana kiran taro, bai je ba. Kuma sati na biyu bai je ba, sati na uku bai je ba, sati na huɗu sai aka ce an aji shi. Shine aka tara jama'a, aka ce wane ne ya kamata a dubi cancanta.
Su jama'ar da ke mu'amala ta irin wannan.
jama'ar da ke wurin Yawa, sai suka ce a wane za a ba, wane za a ba. Har yau dai sai aka ce to abin da ke faruwa, wane kuma riƙe wannan runwa sati 4.
Bayan wancan na
Bayan wancan na farko, yawa, wancan a rana aka maida ne. Wannan sati 4 na riƙe ni ne yawa, ni ne na samu kuma dattijan, na ce mai ka je wurin sarkin bindiga ka bashi haƙuri.
Aka kama A gyara a maida.
Yawa, a gyara a maida ka. Sati kwana ɗaya biyu, sati ɗaya biyu uku bai je ba. Dalilin na koma wurin sarki, saura kwana ɗaya a sati hudun, ce mai to sarki, Allah ya kawo lokaci, sati 4 da aka ban sun cika. Shine sai ya ce min, "Sani, ka je, na baka rumfan nan."
Ka zama shugaban
Ka zama sarkin rumfa, ka je ka riƙe ta, Ubangiji Allah ya tsare. To shine har gobe ina tare da mutanenmu, akwai dilolinmu nan wanda suna sayan kaya da masu sai da barudu haka da bindigu, har kullum dai da toka da bindiga. Ina masu bayanin cewa in aka kuskure ba a gaya min ba, ban yahe mutum ba. Ni kuma duk girman mutum in yi ba daidai ba a wannan rumfar, zan hukunta shi. In ya fi ƙarfi na, zan kira sarki in ce mai kaji abin da aka yi.
In abin ya za a je ga hakimi.
Amma Za a je ga hakimi. To amma alhamdulillah, tunda na zauna wannan wuri bana shekara ta 4 kenan, ba a taɓa samun saɓanin ma da aka kira sarkin aka zanna.
Ballantana a je ga hakimi.
Ballantana shi ma sarki ya je ga shugabanni.
Masu kallo, Jamilu Baushe suna na, dan autan mahalba na garin Katsina. Kamar da kuke gani, ga mu a wannan rumfa ta maharba na karamar hukumar Mashi. Sarki, tun da ka yi bayanin cewa ita wannan sarauta ga yadda aka same ta, ka san duk rayuwa ko me kake yi akwai abu biyu: akwai nasara, akwai kishiyar nasara, ƙalubale. Daga lokacin da aka samu wannan sarauta zuwa yanzu, akwai nasarorin da zaka iya tuna wanda ka samu a matsayinka na sarkin runwa na karamar hukumar Mashi?
Gaskiya ne.
Na misali.
Wata ko babban abin da ya burge ni a cikin wannan tafiyar, ina ma Allah godiya, an taɓa samun ɗaurin aure a gidana, abin da ba zan taɓa mantawa ba ne. An tara mai bindiga ya kai darajar 60, aka yi bikin cikin annashuwa, har wanda har yau ana mamaki ba a taɓa biki na mahalba.
Haka mutane suka zo.
Mutane suka taru, aka kuma tashi lahiya.
An ɗaura ɗan akuya ko dai ba ɗaurewa?
Wallahi ba magana ɗaure ɗan akuya, sun ma lokacin ina sabon sabon abu ne.
La hawla wala quwwata illa billah.
Amma wannan abu shine abun alfahari.
Kaya ka ji daɗin wannan abu.
Na ji daɗin abun fiye da yadda baka tsammani.
Ina magana ƙalubale.
To alhamdulillahi, abinda na kalubalanta a wannan tafiyar, kamar yadda ka ce ana kalubalanta abubuwa da yawa, dole in Allah ya baka gabata, abin da ke naka haƙuri, saboda a nan rumfan nan kana iya yi ma mutum iya ƙoƙarinka, shi kuma sai ga tamfar kafi son wani da shi a gane, saboda kaddara irin masu horon nan ma ana iya kasancewa wata rana saboda halin rayuwa kana iya tashi baka da kuɗin da zaka biya mai hora.
amma gaba Gaskiya ne. Yanayin kasuwa.
Yanayin kasuwa. To amma alhamdulillahi, duka abubuwan da ba da haƙuri da ban magana da menene, in wani ya kuskure za a zo a gyara. Dan abin da bai taka kara karya ba kuma mu ke haɗa, ba tare da sai mun koma waccan ƙungiya ba mun ce a yi mamu, ba tare da mun je masarauta ba.
Kun kai kukan ku.
Mun kai kuka.
To yanzu sarki, abu na kusan ƙarshe ƙarshe, a ɓangaren masarauta ta Mashi, wata alaƙa ke tsakanin ƙungiyar mahalba da masarautar Mashi? Kuna jin daɗin yadda ake tahiyar da al'amurra? Masarauta tana baku da haƙƙin da ya kamata baku ta Mashi, koko akwai wani gyara da kuke tunanin ya kamata a yi?
Wannan gaskiya ne, muna jin daɗi 100%.
To wani fata za ka yi ma iya na Mashi?
To muna masa fatan alkhairi, Ubangiji Allah ya ƙara ɗaukaka shi, Ubangiji Allah sa ya gama lafiya.
To wani shawara za ka ba 'yan uwa mahalba wanda su kusan ta nan ɓangaren kai gogewa a ɓangaren halbi? Da na so in tambaye ka farauta, na san dai an yi ta ba iyaka kuma an kashe abubuwa ba iyaka. To amma saboda lokaci kuma saboda muna bisa hanya, wace shawara za ka ba 'yan uwa mahalba na faɗin duniya baki ɗaya?
To alhamdulillahi, yan uwana mafarauta ina ba su shawara, dan Allah dan Annabi su ba mu haɗin kai akan duk abin da ya saba ma shari'a mutum ya kiyaye. Na farko kenan. Na biyu shine banda taɓa kayan wani.
Sata.
Yau.
Ko me yasa mahalbi ya tsana sata ne?
To ai babu dalili, kai ne ya kamata, mahalbi ne, kai ne ya kamata ka kamo ɓarawon, sai ya kasance aka ce cikin ku an samu ɓarawo, an ji kunya.
kuma an samu
Yawa, abu na biyu shine dan Allah mafarauta su kiyaye farauta cikin gari, santa santa ba abun yi ba ne ba.
A dinga tafiya daji.
Yawa.
Kenan dai in na fahimce ka da maciya mage kake, duk da gashi ina so a ban nama amma wani cin na mage. Maciya mage su bar shiga santocin mutane, su dai dinga tafiya daji, in mage ta tafi daji to shi kenan ta zama ta su kama, amma cikin gari dai su bayyana.
Alhamdulillahi, ashe kai ma mafaraucin ne.
A ni yaro ne kare ka kakana nan kai karambani ne.
Alhamdulillah, saboda ai ita mage, mu mafarauta ina kashe mage in na ganta hakir maniki, kuma in ta ganni hakir mani take yi. To amma Saboda irin wannan gabata da Allah ya ba mu, to muna kiyayewa har muna mana ƙasa waɗa mutum ya kiyaye.
Gaskiya ne.
Lalle mage in kai haƙuri tana iya iba kilomita 3 daga gidan da take. To alhamdulillah, ta zama naman da.
In ta tafi yawon bambaɗancin ta ka aiki.
Yawwa, dama.
Yawon karuwanci ya data kuma aka
Muna mata kirari guda biyu. Na farko muna mata kirarin mage mai yawon akaso. Kaga wurin yawon akaso wata rana ba za ta dawo ba.
La ilaha illallah. Na'am.
Ka gane? To amma lalle in mage ta bar gida, ta fita gari, Yawwa, ta samu kilomita, kai ban hidda ma shakka kilomita 1 ma.
Ta yi wannan kilometers ɗin. Ta zama nama inda ta hita ta yi wannan nisa.
Ta mu ci, saboda ba mu shakkun cewa duk inda za a je baka shiga gari ba ana iya hidda ka ina ne ka kashe ta. Kuma in ka hita, abin da nake ga mafarauta, banda gudu, mai gaskiya baya gudu.
A tsaya cak.
Yawa, lokacin da mutum ya hito maka, watakila awakin shi aka taɓa iba, kana mafarauci, Ka taka samun barawo, sai mutum ya hito sai ya ce, "Waye wannan?
Ka taka sawun barawo.
Don Allah ka taimaka." Ka ce mafarauci ne. Mafarauci ne.
Na shaidar ka.
Ina shaidar ka? Kana da ID card, za ka fiddo ID card, za a ga sa hannun sarkin bindiga, za a ga sa hannun DPO, za a ga sa hannun To kaga alhamdulillah, in mai unguwa ne za a wurin shi, ka je wurin hakimi.
Ni ma ka tuna wanda nawa.
Idan wurin yan sanda za a da sa hannun DPO. Kaga alhamdulillah.
Kama tuna mun da ni ma.
In baka ɗauki kayan kowa ba, to ka wuce wulakanci. Amma sai aka hito sai ka ruga.
Ka gwada kanka kenan.
Ko da ni ne zan bi ka sai ban kashi.
La hawla wala quwwata To masu kallo, kowa ya ƙara riƙe magen shi hannu biyu biyu.
To ai iyakan labari kenan.
Kun ji da sarki ya ce banda yawon karuwanci, in mage ta tafi yawon karuwanci ta kai kilomita 2 ta zama tasu. Saboda haka shi sarki babu ruwan shi. Sarki, a ƙarshe, al'adar wannan shiri, idan muka tattauna da 'yan bindiga muka roƙe su zarci, muka roƙe su maganin bindiga, muka roƙe su nama, amma dai na garin wayo kamar dai naman din na mage ne. Ni kuma gaskiya akwai amana tsakanin da matan nan, dan ni ta gidana ba ta zuwa karuwanci. Kuma akwai wani babban masoyi na a ƙasar Germany, masoyin Malaba ne ƙwarai da gaske, yana bibiyan Malaba ƙwarai da gaske. Ban sani ba sarki, wani fata za ka yi mashi, ko za ka bar zarci aka mashi ƙasar Germany?
To alhamdulillah, kuma na ji daɗi kamar yadda yake son ka, ni ma ina ƙaunar shi 100%. Ai duk mutumin da ke son wannan tafiya tamu, muna ƙaunar shi kuma muna mai fatan alkhairi. Kuma kamar yadda muka tattauna da kai haka, mu mafarauta akwai inda muka girmi malamai.
Kai, anya kau kana ganin sun yadda?
A sun ma yadda, saboda su malamai har yau idan sun kai su bakwai, biyu suka ji labarin wani karatu wanda za a samu 1000 to ba za su gaya ma yan biyar ɗin ba fa.
Amma wai sun ce wai ku kisan da kuke yi ana gani kuke yi, tunda ku bakin wuta kuke miƙawa kashe.
To.
Amma mun hira da wani baba waziri, ya ce wai wannan da kake gani ta yi bindiga sau sai ita bindiga abin da ta gani take kashe. Kaga mu kowa san abin da magani muke kashe. Su ko daga nan in kana Saudiya in suka halba suna aika kashe ka.
To gaskiyar labari, carbina ya yi carbin malam.
La ilaha illa.
Saboda bakan danko da an yi gaba da gaba minti 2 yayi yawa.
Shi ko malam in yayi ba dole a ba.
Kan ya gama alwala ma ni carbin nashi ya kake ni.
Kai ila ma so.
Kai haba, har mun yi gaba.
Shugaban runwa kenan na wannan karamar hukuma ta Mashi. Sai ku biyo mu sannu a hankali dan ganin yadda za mu tattauna da wasu daga cikin magoya bayan shi. Kuma kun ji fatan alkhairi ga hakimi na wannan karamar hukuma, wato iya na Mashi. To muna fatan alkhairi, ranka dai, Allah ya ƙara sutura, Allah ya ƙara lafiya. Kuma ka ji dai wa'annan mutane ta ɓangaren Mahalba suna yabo da jinjina akan irin abubuwan da ake yi. To muna godiya, Allah ya ƙara sutura. Da na so in maka wata tambaya, amma bari ta zama ta ƙarshe saboda lokaci. Akwai wani taimako da kuke buƙata hakimi kai kukanku a gwamnatance a yi muku a matsayin ku na rumfan Mahalba ta ƙaramar hukumar Mashi? Sannan kuma ka ƙara miƙa saƙon gaisuwa ga mai girma hakimi.
To alhamdulillahi, kamar yadda kai ma wannan tambaya, ai duk ɗan adam ajizi ne. Kamar mai girma iyan Katsina, hakimin Mashi, lallai muna ma Allah godiya, muna masa godiya, kuma muna ƙara fatan cewa Sarki Bello, Allah muka sa gaba, shi muka sa gaba, dama dogarin iya ne. Kaga sarkin bindiga namu dogarin iya ne. Kaga duk abin da ya kamata mu nema, kafin mu neme shi da ma ya neme shi. Kuma duk abin da ake yi an mamu, ba a Taba zuwa aka tsugunne ba, hakimin mashi ya nuna mun wata tsana.
In kuka je dai yan gida ne.
Duk sanda za mu je yan gida ne. Bayan haka ina miƙa gaisuwa ta, akwai mantuwar da muka yi, sarkin maharba na jihar Katsina.
Mai gida kenan, sarkin bindiga, babanmu Isuwa Kwalli.
Ya sun kwalli, ina mai fatan alkhairi. Bayan haka da sarkin dawa Alhaji Siraj Mai Aisharle, Allah ya ƙara lafiya. Muna miƙa gaisuwar mu gare shi. Lallai kan in ya gani a fuska ya san kowaye, ko da yake mun kwana biyu ba mu je muka tattauna ba.
Zai ganka insha Allah.
Yawa, ina mai fatan alkhairi, Allah ya ƙara bashi lafiya. Duk wani mai kaunan mu a jihar Katsina, Ubangiji Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Wanda ya kawo jahilci a tafiyar farauta, Ubangiji Allah ya shirye shi.
Amin saboda annabi.
Neman mummunar zato, Allah ya shirye shi, ya kaɗo hankalin shi, ya san tafiyar mu da ce yawa, tafiya ce mai tsafta.
To sarki, muna godiya.
Tawo kakanmu.
Eh, to kakan mu ai da mun yi da kai.